A Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, muna roƙon Allah ya yi maka rahama, ya jaddada rahamarsa a gare ka. Imamu Ali yana cewa ba farkon rayuwa ba, ƙarshe. Lallai wayanda duk suka rayu da kai a zamaninka sun ga farkon rayuwarka, sun ga tsakiyar rayuwarka, kuma sun ga ƙarshen rayuwarka. Muna da yaƙini abinda Allah ya yi maka a ƙarshen rayuwarka, to wallahi, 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 wanda duk ba na Allah ba, Allah ba zai masa haka ba. Ya tara maka 'ya'ya masu yawa mahaddata Alkur'ani, ya tara maka jikoki masu yawa mahaddata karatun Alkur'ani, ya tara maka masoya, mabiya, ɗalibai wa'inda ba su da wani aiki da ya wuce hidima na Alƙur'ani. Alkur'anin da Annabi yake cewa idan kuna so ku ga ahalun lahi a doron ƙasa, to ku ga ma'abota Alƙur'ani, ‘'ya'ya wa'inda ba su da aiki da ya wuce da'awa, kiran mutane zuwa ga Allah da hikima. To lallai sai dai mu ce alhamdulillah. Shehi, muna roƙon Allah ya maka afuwa, ya gafarta maka, Allah ya sa aljanna makoma. Bayanka Ubangiji Allah ya ɗayyaba rayuwarsu, ya musu albarka wacce take maimuna, ya ɗaukaka darajarsu bijahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, albarkan ƙaunar da kake wa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.